Ba wannan ba, malamin mu yana faɗa mana cewa mu yara kamar diamond muke, tattalin mu ake yi. Amma ni har yanzu ban san wannan ba.
Ji wai Umma yanzu take gaya min wai za mu tafi Saudiya ni da su Abba. Gobe wai za mu wuce.
Dama ina girkin abinci ne. Kuma saboda ke na girka, ina so mu zauna mu ci abinci a tare.
Mu zauna mu ci a tare. Saboda mu zauna mu ci a tare kika shiga kicin. Kika yi girki, duk masu aikin gidan nan ba za su yi girki ba. Ba ki ce musu ga abu kaza nake so ku girka ba, sai kin je ke kin girka da kanki.
Halin da muke ciki ba a gidan nan? Yanzu tun da daɗin naki ya bazama ya fita, kin san inda ya shiga? Kin san halin da ake ciki? Ina ma na ga 10,000 kin ci abinci yau a gidan nan da kike tambayar wai a baki 10,000, akwai 10,000 zan ajiye a ɗaki ba dafa abinci ba a gidan nan.
Ke dai ba kya gajiya. Kullum ki ta kawo min abinci. Na gode ƙwarai da gaske. Bisa yadda kike nuna min kula. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya miki albarka. To sai da na yi waya kuma zan daina samun ta a waya?
Ya Amir.
Na'am.
Wai Momi ta ce daga yanzu ka ringa zuwa kana ɗauko abincinka, ba wanda zai ƙara kawo maka.
Haka ta ce? Je ki, bara in zo in ɗauka to. Ga nan zuwa. Kin ji?
Amir kenan. Yau dai rana ce ta farin ciki.
Gaskiya ne.
Kaga tun muna sa rana muna cewa yau ne gobe ne, gashi Allah ya kawo mu.
Gaskiya ne.
Masha Allah. Ban ga motsin su mami ba, ina suka yi ne?
Eh, tun ɗazu dai suka fita gaskiya. To kuma har yanzu dai ba su dawo ba. A shi kuma za mu iya makara yanzu.
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Halima, lafiya?
Ai tun ɗazu take wannan kukan. Ita tunanin ta na taho zan dawo.
Kai, wannan shashanci dai. Wato ke kin fi so ya zauna a gida Najeriya ya samu ci gaba, zai je ƙasashen waje ya samu ilimi, ya samu ci gaba a rayuwarsa, ke kuma kina so ya zauna ku dinga sa 'yan kayan nan na nan kuna tafiya sakandare makarantar je ka dawo.
Ah, ai murna zaki masa ba kuka ba. Kuma ki mar fatan Allah kai shi lafiya da shi lafiya. Ha? Kai maza kamata ka ɗauko akwatin nan taka. Mu hanzarta kai da kanka kake cewa mun kusa makara. Shi jirgi baya jira.
A gaskiya ne.
To.
Salamu alaikum. Ya Amir, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Wallahi ina nan lafiya ƙalau. To ya kake ya can ɗin? Au, kora da Halima kake min kenan ko? Ya Amir, kar ka damu. Komai lokaci ne. Wata rana sai labari, za ka ga abin nan kaman bai faru ba. To, amin. Oh, kora da hali kake min kenan kamar yadda na faɗa maka a farko kenan. To shi kenan, ina jira daga gare ka.
Wai ke me kike nufi? Iye? Sai dai ki ci ki sha ki kwanta, ki rinka waya da tsinannen yaron nan Amir. To bari in gaya miki, tun da garkuwan naki baya nan, ba ki da sauran hutu a gidan nan. Tashi za ki yi ki je ki mofin ɗin ɗaki, ki dawo ki zo ki goggoge falo. Maza! A je a yi mofin ɗin kicin maza maza. A yi mofin kicin kuma a zo a goge goge a nan falo maza. Tashi mana, ina miki magana. Samun guri iya.
Muje? Ki zauna. Bari in shiga in kira daɗin mu. Yanzu ina zuwa. Ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya. Yanzu Halima take min bayanin abin da ke tafa da ke na neman aiki da kuma rashin lafiyar iyayenki, inda masu fatan samun lafiya.
Haka ne. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. To kuma kamar wani irin aiki kike so?
Ni kuma wane kala buƙata nake yi?
To, hukuncin Allah. To, duk da dai ina da ma'aikata a cikin gidan nan wadatattu, kuma ke duba da la'akari da yanayin yadda kike buƙatar aikin, kawai sai ki shirya ki shiga sahun ma'aikatan cikin gidan. Kin gane ko? Da aikin da ya taso sai ki shiga ku yi tare.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. In kuma Allah ya sa kin yi karatu sai ki kawo min takardun ki na gani.
In Allah ya yarda wannan shekaran Allah ya yarda nake kammala karatu na gaba.
Masha Allah. Masha Allah. Ashe an haɗa karatu wato ai kaga mun gode Allah kenan. To ga wannan ko?
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Na gode.
Idan kika je gida sai ki kula da lafiyar mahaifanki. Ke kuma Allah albarkaci rayuwarki, ya albarkace mu baki ɗaya, ya mana buƙatun mu baki ɗaya.
Ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, na gode. Amin amin, na gode ƙwarai.
In ji ko?
Na gode.
Ba komai. Ba komai.
Bari in raka ki.
To Halima.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai.
Assalamu alaikum. ‘Yan mata. Daga ganin ki ke 'yar masu kuɗi ce. Kawai sauyin rayuwa kuka samu.
Maganar ki haka ne.
Sannan kuma ku Fulani ne ko? Saboda jikinki ya nuna na Fulani fa.
Ƙwarai, mu Fulani Yola ne. Ba abin da ya kawo mu farin.
Gaskiya ne na ga alama. Amma Rumasa'u kina soyayya. Saboda na ga kamar ya Hafiz shine saurayinki ko?
Eh, ƙwarai haka ne.
So hana ganin laifi. Ko da yake ba zan ga laifinki ba Rumasa'u. Domin ni ma kuwa na faɗa a ƙaunar wani a cikin zuciyata. Wanda tun lokacin da muke tare da shi ina ganin abin kamar shakuwa ne. Daga ƙarshe ya zo ya zama soyayya. Domin kuwa ko da ke na ganki kina soyayya ba zan ce miki komai ba. Saboda na san da cewar soyayya babu abin da ba za ta saka mutum ya yi ba.
Ƙwarai kuwa, yaya Amir mana da duk jirgi ɗaya ne ma ya ɗauko mu ai.
To kin gani kuwa ai ba za ki ga laifi ba. Kuma soyayya ne in babu ita ai babu mutum.
Haka ne.
To kin gani?
Sai ki je kula da lafiyar mahaifan naki. Na musu fatan Allah ya ba su lafiya. Ke kuma Allah albarkaci rayuwarki. Ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya.
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin. Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Alhaji, na shiga uku. Na shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi. Talha! Talha, Alhaji ya faɗi. Alhaji!